Ƙudurin, wanda ɗan majalisar dokokin jihar mai wakiltar Yabo Abubakar Shehu ya gabatar tun da farko, na buƙatar ganin an sanya ido kan almubazzarancin kuɗi da ake yi yayin bikin aure, taron suna da ma kaciya a sassan jihar ta Sokoto.
Waɗannan kaya na I See I Love kada su wuce kwandon goro biyu, ko kuma in sweet mutum zai kai kada ya wuce kwali biyu.
Kamar su waɗannan ba akwai kila wani abu da kuka ƙayyade, tunda na san ana sa lemuka ɗinnan kamar yadda, ko kuma su ɗin duka an baranta a wannan dokan?
Ai na gaya maka ni ce duka duka kayan, abinda wannan doka ta ce kada a wuce kwandon goro biyu ko kwalin alawa guda biyu. Haka kuma kayan lefe, wannan doka ta nuna kada a zarce kila atamfa 10.
A kayan lefe.
A kayan lefe, amma an ce kada ya zarce. So kaga ma'ana ko ma yafewa an kai, kaga ba a taka doka. Kuma takalma guda biyu, sai jaka ta rataya guda biyu. Haka wannan doka ta yi bayani.
Kamar babu labarin akwatunan nan da ake dozin da dozin?
Babu su, wannan doka ba ta ba da damar yin waɗannan abubuwa ba.
Kenan daga yanzu ma haramun ne a iya koda samar da akwati ɗaya na lefe wajen kai kayan misali.
To kada ka manta, majalisar dokoki ta yi nata aiki ta ƙare, ta yi ma wannan doka karatu na uku, kuma ta yi passing ɗin wannan doka. To ba za ta kammalu ba sai mai girma gwamna ya sa mata hannu. Idan ya sa mata hannu, ta riga ta zama doka.
Doka.
Wanda ya saba haka ya saba doka, zai samu hukunci daidai da laifin da ya aikata a gaban shari'a.
Kafin amincewa da wannan dokar dai da majalisar dokokin jihar Sokoton ta yi, iyaye da dama na alakanta yawaitar mutuwar aure da ake samu a cikin al'umma da bidi'o'in da iyaye da dama suke ɗaukarwa kansu. Mama Hafsa guda ce daga cikin tarin iyayen da ke da wannan ra'ayin.
To yanzu kaga abin da ka faruwa a cikin gari, yanzu in an ka wanke yarinya an haka ta, tun nan abokai su ka fara ɓata haraka. In ba su ji laushin kujera ba, sai su tunawa an gotsiya da ya dawo cikin gida, sai a samu matsala ko su taɓa kwatancin labule.
Ko da yake wasu na alakanta bidi'o'i da matsalar, a ganin Malam Muhammad Lawal Mai Doki, Uba kana malamin addinin Musulunci a Sokoto, almubazzaranci a lamarin aure ya haifar da yawaitar samari da 'yan mata marasa aure a ƙwarar ta Sokoto.
Ɗiyan ga sunan, ɗiya mai shekara 25, ɗiya mai shekara 28, wata ta kai 30 babu miji, babu wanda ya taya, kuma radda duk ya taya bala'i zai ci mai, don haka kowa ya jaye hannu ne.
Kama shi wannan abin da kai magana, bidi'o'in kenan su ne suka taimaka wajen hana yin aure ko kuma yawaitar irin fasadin da ake samu.
Shin yanzu magana ci da mata aka yi, ko magana wurin sa mata aka yi, ko magana bidi'o'i aka yi? Ka koma ga littafin da ake ce ma Ihya Sunna wa Ikhmadul Biɗa. Wannan littafin Ihya Sunna wa Ikhmadul Biɗa na Shehu Usman Dan Fodiyo yayi bayanin cewa irin wannan bukukuwan aure da suka saba ma shari'a na cikin abin da haifar da masiba a cikin ƙasa.
A cewar bayanai dai, jihar Sokoto na daga cikin jihohin da suka yi fice na tsada da ma almubazzaranci a lamuran bukukuwa, inda kuwa a shekarar 2020 sai da wasu matasa a ƙwarar birnin suka gudanar da zanga-zangar ganin an kawo ƙarshen kayan na gani ina so, wato I See I Love a turance. Aminu Alhussein Amanawa, Taskar Bijim, daga Sokoto, Nigeria.